Sai ya ce waɗannan ayoyi guda biyu na ƙarshen Suratu Ahqaf, ya kawo wani tasbihi wanda ba sai na ruwaito shi ba a yanzu. Ya ce in mace ta zo gurfani za ta aihu, aihuwa ta zama da wahala, malam ya ce in an rubuta waɗanga ayoyi guda biyu da wannan tasbihi aka rubuta aka ba ta ta sha, in ba a ƙara wani abu ciki ba sai wannan aya biyu da wanga tasbihi, Sheikh Gumi ya ce wala ba a yana ganin wannan babu laifi a kai ne. Sai da ya gama rubutu ne sai da ya ƙara ya ce Abdullahi bin Abbas ya ce kaza, ya ce kaza. Da ya san tashi magana ce, da ya gama sai ya ce kai, wallahu a'lam. Malam ya ce Allah dai adda sani. ‘Ya'yan ƙungiyar Izala daga Sheikh Ismaila Idris har zuwa ɗan ƙaramin ƙarami Abubakar Giro Argungu, sai muka zauna muka dubi wannan tafsiri, muka dibi wannan rubutu na Sheikh Gumi, duk da zama ne uban ƙungiya, duk da zama ne shakundum, duk da zama ne uwa uba ga haraka Izala nan, tun da ra'ayi ne na muka ce to a ɗauko ra'ayi ne a aza ga skelin ƙur'ani. Akwai inda Allah ya ce a rubuta ƙur'anin ga a sha? A ɗauko fahimtar nan ta malam a aza ga skelin Buhari, a buɗo mana Buhari, a buɗe mana Muslim, a buɗe mana Tirmizi, Nisa'i, Bai Haƙi, Ahmad, Abi Dawud, duk a buɗo mana a duba. Ina malam ka ciro wannan magana? Muka samu ƙur'ani ba mu gani ba, muka samu a hadisai ba mu gani ba, babu wani ingantaccen hadisi ƙwaya ɗaya, duk da maganganun da a cikin Taisirul Azizul Hamid na littafin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab hafizahullah, da abin da muka gani duka na maganganun Kitabu Tauhid, na akwal na sahaba, dukkan sahabbai gaba ɗaya ajma'in, babu ko ƙwaya ɗaya wanda cikinsu ya rage, har da waɗanda adda sausaucin ra'ayi irin su bin Abbas, da masu tsaurin ra'ayi irin su bin Mas'udin, sauran dai abadila. Bin Mas'udin yana cikin abadila, Abdullahi bin Umar yana cikin abadila, Abdullahi bin Abbas yana cikin abadila, wa hakaza mafi yawancinsu in ba Abdullahi bin Abbas ba da Abu Huraira. Akwai masu sassaucin ana iya yin haka nan, kamar yadda Mala ya ce bin Abbas adda wannan fahimta. Wallahi billahi, hadda shi bin Abbasin bi nafsihi bai taɓa rubuta laya yabba wani ya ɗaura ba, bai taɓa rubuta karhu yabba wani ba. Babu sahabin annabi ƙwaya ɗaya tak, dukkansu. Ka tuna ko hajjin da ma'aiki ya yi na ƙarshe, ya yi haji tare da aƙallan sahabi 100,000. Ko yanzu cikin Baki'a, sahabin annabi da akwai kwanci cikin Baki'a, makabartar da a kusa ga Masjid Nabawi, ba a rasa aƙallan sahabin annabi su 10,000. Ka je Uhud, ga sahabbai nan radiyallahu anhum, shuhada Uhud aƙallan 70. Ka je Badar, ka ga yawansu wajen su 10 wani abu, ga suna a Badar. Ka je duk inda za ka je, hatta Ɗaifa da sauransu, ba a taɓa samu ko a cikin littattafai waɗanda ba irin waɗannan ba, ko a Buhari ko a Muslim har ƙarshe, ko a cikin Ahadari, Ƙawa'idi, a Shamawi har ƙarshe, balle a tafasirai na suna na Alƙur'ani, ba a taɓa ruwaito wani sahabi yana rubuta Alƙur'ani yana laya yana ɗaurawa ba. A taɓa ruwaito wani sahabi yana ɗaura karhu ko daga ko ɗamara ko wani abu.